Kunya tana cikin abin da ya fara fita daga mutanenmu a wannan lokacin, musamman mata. Mace ta zo a bata stage, ta zo da ta hau stage da mayafi ta rataya shi akan kafaɗa, tana kalakatai, ana taɓa mata, ana tafa mata. Duk wani abu daga baya ya zo. Duk wanda ke zamne musamman a arewa, musamman a gari irin Sokoto, shekaru 20 da suka wuce duk babu wannan. Amma sai a kira mace yanzu a stage, wai tana da NGO ko activist ce ko waye, ta zo tana ta kalakatai. Kuma zamanta activist bai walwale kowace matsala da akwai. Matsalar kanta ita ma a gidanta ta kasa walwalewa. In ka shiga gidanta ka ga rigingimun da akwai, Allah ɗaya san iyaka. Amma ta zo ba da gyale rataye ba, ba da gyale a kai ba fa, da gyale a kafaɗa, tana kalakatai, tana magana, wasu suna ta yi mata dariya, duk wasu suna ta yi mata tafi. Duk cikin su wanda kace ya aure ta ba zai aure ta ba, ba irin ta suke so ba. Sun fi son wadda take kamun kai. Kowane namiji zai aure mace mai kunya da kamun kai yake so. Amma in zaki zo ki rashin kunya, ki hau stage, ki ci kaza kaza, ki yi wai ke activist ce, za su tafa miki da gudu, za su tafa miki. Za a ce a wannan za ta yi kyawu abokiyar shan shayi, wannan za ta yi kyawu abokiyar fita fita gwagwarmaya. Amma mata aure, ni mahaukaci nake aure irin ta? Duk haka suke ta faɗi bayan ku, amma in kun ka hau stage ɗin taɓa muku suke yi. To ya akwai buƙatar ki fito ki yi magana. Me zai hana ki fito da lullubinki da kunyarki da kamun kanki, kina magana ta fi shiga cikin zukatan mutane. Amma duk da ki magana irin wannan kalakatan, ba za ki kai wasu ƙatti da za a aza wurin maza ga kafin ki ko bayan ki, maganganun da za su yi sun fi naki basira, sun fi naki shiga rai, sun fi naki shiga zuciya, amma kuma kin yi abin da ya saba ma kunya. Cikin abin da ke saba ma kunya, irin hotuna da ake da maza da mata tsirara. Kaga mutum kafin ya auri mace ya zo ga ƙirjinta ga fili, ya zo ya aza mata hannu ko ta aza hannu ko ya rungume ta, ga wani sashin ƙirjinta ga fili. Wani lokaci suna wai pre-wedding picture, wai picture da ake kafin a yi aure. Wannan ba daidai ba ne, wannan tsabaragen rashin kunya ne. Kuma abin da zai baka mamaki, ya shiga har ga iyaye. Iyaye ma sun yadda, saboda me? An yi da ɗiyarka ka yadda kawai, an yi da ƴar uwarka ka yadda. Akwai auraraki da yawa da suka lalace bayan an yi wannan pre-wedding pictures ɗin. Sai kasance damuwarta yanzu shine ta fidda tsiraicin ta da wane, ta yi hoto da shi, ta yi kaza, ta yi kaza, kuma abu ya zo bai yiwu ba. Don haka jama'a suna kowa na mata dariya. Don haka wannan pre-wedding picture da ake yana cikin abin da ke nuna babu kunya. Duk wadda ta yarda ta zo da mutsanta waje, sashin jikinta waje, a kila ma ƙirjinta waje, kafin a ɗaura aure su zo a zamna da ita da namiji ya rungume ta rungume shi, to ya nuna akwai rashin kunya, akwai ƙarancin kunya ga irin waɗannan abubuwan. Akwai su da yawa. Don haka yadda maza ke cakuɗuwa da mata ba daidai ba ne. Maza su cakuɗu da mata sai in akwai uzuri da lalura da ke wajabta haka, sannan a tafi zuwa gare shi. Amma babu komai da wasu NGOs su ma su ji tsoron Allah, da sunan meeting NGOs maza da mata a haɗu, wannan ta sha turare, wannan ta ci kwalliya, wannan da gyale tana buga shi a kafaɗa yana saukowa, duk wai da sunan NGOs. Kuma komai ba a tsinanawa, komai. Ko da ke ko ba da ke ba, wannan NGO zai ci gaba. Ko da ita su san su, su kawai suna jawo su ne, dama ana jawo mata ne asali domin su rage ma maza kewa. Don shi ko a Turai ko wanda suka yi aka za ta talla makilin, ta buɗe haƙura, ye ta yi kyau, ana tallan makilin da ita, ko a sa ta talla atamfa, ko a sa ta tallan wani abu kawai. Kamfanin na namiji ne, shi zai samu kuɗi, amma ita za a amfani da ita a billboard, sai kowa ya saye, sai shi kuma ya je ya sa kuɗi a ne. Ba kamfanin mace ba ne. Don haka ba 'yancin mace ba ne, 'yancin namiji ne, 'yancin mai kuɗi ne. Don haka don Allah mu yi kunya, mu koya ma 'ya'yanmu kunya. Cikin abin da makarantu na ƙanana tun inda aka taso ana iya rabewa tsakanin maza da mata a yi. Haɗin maza da mata cakuɗe yana cikin abin da ke kawo rashin kunya. Ko da yarinya ka tasowa ta riga ta saba da ƙatti wanda ke babu kyawu, abin da ya fi ga mace maza su ganta kar ta gansu, shi ya fi in za a iya. In kuma ba iya, gwargwadon abin da ake iyawa a yi. Amma muna kira da iyaye, wannan lalacewa da ta zo ta 'yan mata su fito, kuma muna kira ga su 'yan matan da dariya ake muku bayan kun wuce, dariya ake muku ana firar ku, ku hau stage kuna ta kalakatai, wasu waɗanda ba su san inda aka fito suna ta taɓa muku, ba daidai ba ne. Don shi wata na samu burgewa daga wani ya burge ni, wani bawan Allah na ce mai BH Al-Mustapha. Muka je wajen wani taro ana ta magana women participation in kaza in kaza. Bayan duk mutane sun gama ya tashi yake cewa kada mu manta da waƙarna fi buyutikunna. Duk sai kuka ji kamar lokaci aka saukar da ayat. Saboda me? Saboda abu ne wanda mutane suna buƙata a tuna musu. Amma kawai kowa ya sake baki, kowa ko ce in mai ta aure ce mijinta ya sake ta da niyyar cewa ya yarda da ita je cikin maza tana wa'annan abubuwan, babu kyawu. Don haka kunya abun ƙwarai ce ga kowa, amma ga mace ta fi zama Ga mace ta fi zama abin ƙwarai. Kuma Annabi ya ce innal haya la ya'ti illa bi khair, kunya ba ta zuwa da komai sai da alkhairi. Don haka mu koyi kunya. Kamar yadda gaya muku, malamai sun ce kunya ta kasu kashe biyu: akwai wanda ake halittar mutum da ita, akwai wanda yake koyo. Don haka mu yi ta koyo in ba a halicce mu da ita ba mana, sai mu samu alkhairin duniya, sai mu samu alkhairin lahira.